Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin wasu ‘yan mata guda biyu riɗa-riɗa sun taya gyatumar su kishi, sun yi wa kishiyar gyatumar tasu taron dangi dukan ƙoshi har da guntun rauni.
Gashi? A fuskata mana nan wajen ido na.
Cizo ne ko yakushi ko me?
Wallahi ban san komai, kawai jin shi ne a wajen ido na.
To wai ashe ita ce ta fara marin gyatumar tasa a kuncin dama.
Kawai na matsa ta gawanu ta gaura baba mu mari a gaban mutane, ta ce to tunda ke ban mare ki ba amma na maru uwarki ga ta nan. Eh mana, shine asalin rigima.
A ɓangaren lafiya kuma, wai duk wanda ya je zazzaɓi kowane iri ne babu bincike to kawai ya sha farasitamol mai murɗawar ciki filajin.
To gaskiya wannan kuma gaggawa ce wasu. Za ga wani lokacin za ga mutum 100 likita ɗaya ne ke duba su.
Tabɗijan, to wai shin gaggawar kula da lafiya ko kuma kulla lafiya, to idan aka ce an je kemis kuma yaya kenan?
Eh, gaskiya harkar kemis ka san ita aba ce tunda gwamnati ta ba da damar cewar irin su ɗan paracetamol, vitamin C su aka yadda ka siyar.
A hannu guda kuma muna tafe da rahoton matasa maza da mata mai ƙwar uku. Ɓangare na farko canja wa budurwa layin waya da zarar ta aure saboda gudun ƙetare iyaka.
Saboda dalilin masu kiraye-kirayen waya samarinta na baya shine dalilin da yasa na canza mata layi gaskiya.
To na biyun kuma budurwa mai ciye-ciye da taune-tauna bakin hanya.
To ai kin ga ka sai abu ne wata ran ba ka so ka zo da shi gida, maybe kaɗan ne a cinye maka.
Ka ji budurwa mai hambarin hayam, cikon taukun kuma mai roƙe-roƙe ce komai ta gani ta roƙi saurayi ya yi mata.
Saboda a gaskiya samarin yanzu ne hannunsu irin na jarirai ne wallahi, a rufe sai ka fidda kunya ka yi magana sannan suke yi maka.
To waɗannan dai kanu kenan rubutun bayan fakitin shirin na wannan rana kafin mu je cikinsa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata jajiberan Laraba ta bawa ranar samu, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da martani a karan farko bayan shafe watanni ana raɗe raɗin tsige sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Baffa Bichi. Gwamna wanda ya yi magana a lokacin da yake rantsar da sabbin sakataren dindindin da masu ba shawara na musamman a zauren majalisar dokokin jihar nan a ranar Talata, ya ce babu wata farfaganda da za ta hana gwamnatin su cimma burinta. Gwamna ya bayyana cewa halin yanzu Abdullahi Baffa Bichi yana samun sauƙi daga rashin lafiyar da yake fama da ita, kuma da zarar ya dawo zai karɓi ragamar aikinsa inda ya tsaya. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ce nan ba da daɗewa ba 'yan Najeriya za su ci gajiyar rarar tallafin man fetur. Gwamna Yahaya ya bayyana hakan ne yayin da yake kaddamar da kashi na biyu na rabon tallafin jin kai ga mazauna jihar a yau Talata. Daraktan gudanarwa na hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa Augustine Eguavoen ya bayyana goyon bayansa ga Super Eagles gabanin gasar cin kofin nahiyar Afirka na 2023 da za a ƙasar Cote d'Ivoire. Eguavoen, wanda ya jagoranci Super Eagles zuwa gasar AFCON shekaru 2 da suka gabata a Kamaru, ya kira ga 'yan Najeriya da su bai ƙungiyar goyon baya. Labaran Baba Sudan kenan tare da ni Tijjani Adamu.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun hasashen da masana suka yi a ɓangaren tsaro da tattalin arzikin ƙasar nan a sabuwar shekarar da muke ciki saboda a ɗauki mataki.
Saƙonmu na farko cewa yake, "Salam Baba Suda, muna addu'ar fatan samun nasara wannan shekara. Amin." Sako daga Fatima Rabi'u Ƙofar Ruwa. Baba Suda, gaskiya shekarar da muka yi bankwana da ita an ji jiki da kuma hauhawar farashi. Abin dai sai dai addu'a. Sako daga Abba Gemu yar gaya Abban Hanif. Allah sarki talaka, Allah ka tausaya wa bayinka shine abin da zan iya cewa. Domin kuwa ni shekarar 2024 tana bani tsoro. Sai dai Allah ya ɗora wa shugabanninmu tausayinmu. Daga Ummi Dawakin Kudu.
Ƙofar Kudu. Salam Baba Suda, ai samun sauƙi a Najeriya ba komai za a yi ba face komawa ga Allah shine babban magana. Allah ya sa mu dace, amin. Daga Zakariya Murtala Darmanawa. Shi kuwa saƙon Sharif Kamal Dukawa ko cewa yayi, abun babu daɗi, wai kanwa da nama, fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Suda kenan, ai wallahi ba zan taɓa manta da shekarar 2023 ba, don kuwa a cikinta ne aka ɗaure ni. Allah ka sada mu da alkhairi da ke cikin sabuwar shekara, amin. Sako daga Mu'azzam Mai Caji Rano. Fatan mu anan shine Allah ya cika wa kowa burinsa na alkhairi a wannan sabuwar shekarar. Sako daga Alkasim Ishaq Dukku. To Allah ya haɗa mu da albarkar wannan shekara, ya tsare mu daga dukkanin sharrin wannan shekara. Sako daga Sayyada Ummita Awwal Sharifai.
Jigon rahotannin mu a yau zai sukuwa da zamiya ne kan abin da ishafi lafiya tun daga kan kemis-kemis har zuwa ƙananan asibitoci na unguwanni, wato shaka tafi. Kuma ma har idan hali ya yi za mu tsallaka manyansu, tun da dai batu zami na yawan ƙwararrun likitoci ko akasin hakan, da ma kuma ‘yan an fara kwalejin lafiya ko ta tsabtace muhalli, don haka sai kawai a fara sanya fararen kaya ana wani ƙwambo wai an zama dakta, kai kaji. Sai a je a buɗe ɗan kemis a unguwa ai ta ƙaƙaba wa mutane allura ana ta ci da ƙarfi. Ko da dai a wasu lokutan ma wasu na ganin ai wasu asibitocin ma duk hakan take, ƙwararrun ma'aikatan kaɗan ne. Irin dai na kwalejojin lafiyar da tsabtace muhallin ne masu koyon aikin mafi rinjaye. Domin ko jaridar Premium Times ma a watan Oktobar shekarar 2022 ta rawaito cewa alal aƙalla ana buƙatar likitoci 363,000. Amma kuma iya 24,000 kacal ne ake da su, daidai da kashi 1 cikin 100. Kaga abin ya yi ƙas da yawa, babu kwatance. Har ma kuma cibiyar lafiya ta ƙasa ta ce daga cikin waɗanda ake da su ɗin ma kaso 90 cikin 100 ƙoƙarin barin ƙasar suke yi. Wanda hakan ya sa ƙwararrun likitoci 5,000 suka yi ƙaura daga nan Najeriya a shekaru 8 kacal, 4,000 kuma suke shirin yin hijira su ɗin ma. Duk da cewar Majalisar Ƙasa cikin watan Mayun da ya gabata ta yi ƙudurin dokar cewa likitoci kar su ringa barin ƙasa har sai sun yi shekaru 5 suna yin hidima, amma sai dai dokar bata kai ba, likitocin sun yi dagiya saboda ‘yancin ɗan adam na zagayawa inda ike so. Hakan ta sa a yanzu wasu asibitocin sai ka tarar da ƙiyasin likita guda ɗaya ne tak, amma wajen mutum 100 zai duba a kowace rana. Shi yasa kawai kusan kowa ya je da zazzaɓi babu bincike kawai sai a ce farasitamol ko malaria. Shi kuma mai murɗawar ciki ya sha filajin.
To gaskiya wannan kuma gaggawa ce wasu. A gurin da ake ganin za a iya duba mutum 10, to za a iya ajiye likitoci biyu a gurin. Amma za a ga wani lokacin za a ga mutum 100 likita ɗaya ne ke duba su. Kaga wannan issue ɗin yayi wa likita yawa sosai gaskiya. Ya kamata a ce in aka samu mutum 100 to a samu likita a misali uku wanda za su yi aikin a cikin nutsuwa, wanda za su ji menene ma yake damun mara lafiyarsu.
To akwai kuma masu fahimtar iya kuɗinka iya shagalinka a tsarin na lafiya.
Mu abin da muka fahimta, daidai kuɗinka daidai shagalinka. Akwai gurin da zaka je ka samu ƙwararrun likitoci wanda za a duba ka in kana da kuɗi. Amma kamar misali asibitocin mu wanda mu muke zuwa kamar shaka tafi suke. Tunda in ka je ka yawancin likitocin da za ka gani za ka ga duk 'yan koyo ne. Za ga wani likitan ma in ya zo kan mara lafiyarka wallahi za ga kai kanka ka san cewa bai da ƙwarewa da zai wa naka aiki. Wani lokacin kuma sai ga ana samun ƙwararrun suna zuwa kan mara lafiyarka.
Ya danganta, mu dai akwai inda muke zuwa zai zama to wanda suke duba gaskiya ba su kamata ba. Amma kuma zan ce baki da ko ina haka ake ba. Amma dai gaskiya mu dai kamar da muke gani gaskiya kamar ba su ya kamata ake abin nan ba. Amma ba zan ce ko ina haka yake ba.
To wasu dai kemis suke zuwa saboda ya fi kurkusa, kuma wasu ma suna ganin ai dukkan warja ce, abin da yake gidan ƙaura shi ne dai a gidan na goji. Wani mai kemis ya yi tsokaci akan ƙwarewar masu kemis ɗin.
Eh, gaskiya harkar kemis ka san ita aba ce tunda gwamnati ta ba da damar cewar ba wai sai wanda i zama cikakken ma'aikacin lafiya ba. Duk da dai ita dama gwamnati gaskiya ta ba da iyaka, ku duk masu kemis idan mutum ya zo kuka ga cewa akwai wani abu da muke cewa over the counter drugs da za ka zo irin su ɗan paracetamol, vitamin C da dai sauransu, su aka yadda ka siyar. Kamar su irin wannan wanda
Akan ga wasu masu kemis ɗin ma suna duba mara lafiya.
Eh, ai shine na gaya ma, ai wannan za ka ga mafi yawanci ana yi ne a ɗan kuskure. Ita gwamnati abin da ta dai ta yadda kawai ka sai da wa'annan maganunan ba tare da irin kayi wani ko allura ba ko kayi wani drip, ka gane?
Wato ƙarin ruwa
Ƙarin ruwa kenan. Shi dai kawai abin da aka so idan mutum ko da ɗan malaria yake ko wani ɗan zazzaɓi, ka ɗan bashi paracetamol sai ka yi refer ɗinsa zuwa asibiti.
Dr. Kabir Awwal Yusuf ƙwararren likita ne mai zaman kansa a nan Kano, ya fashin baƙi a kan al'amarin.
Gwamnati babban aikinta ta wannan ɓangare bai wuce samar da su kansu likitocin ba a matsayin ma'aikata ga asibitittukan da suke na gwamnati wadatattu, sannan a rinka ba su dama lokaci bayan lokaci, especially wanda suke da zeal, suke da sha'awa, a rinka ba su dama suna tafiya ƙaro wannan karatun, sannan tare da ɗaukan nauyinsu, tunda wayannan su ne dalilan da ya sa likitocin suke guduwa daga ƙasashensu su tafi wasu ƙasashen. Alal misali, idan ka ɗauki kamar Ingila, likitocin da suke, especially 'yan asalin Kano kawai, banda masu sauran garuruwa, 'yan asalin Kano ba suna da matuƙar yawa sun gudu can. Sannan yadda za a kawar da wayanda suke sun yi kutse a cikin harkar, especially wanda ya ɗan san harkar, misali ya je ya buɗe nasa ana yin abubuwan da ba su kamata ba, shine akwai hukuma guda da take kula da wannan ɓangare, wato FIMA kenan. A ƙara ƙaimi, sannan sanya ido, ba wai iya registration ko kuma wannan annual renewal da suke yi ba na biyan kuɗi. A rinka bincika ina qualified staff ɗin da aka gabatar da sunayensu a matsayin su ne ma'aikatan wannan guri, sannan a ƙirƙiri wata ƙwarya-ƙwaryar jarabawa wadda za ta tabbatar da wane nan da aka sa sunansa a matsayin medical doctor shine wane da aka sa a matsayin nurse ko midwifery, su ne dai a gurin kuma suke ba da gudunmawa, wataƙila ma sun je sun ƙaro karatu fiye da wannan.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma mun yi wallafan labarin a Facebook an kuma tafka muhawara a kai. Abba Ibrahim Lafazi, mai mutanen suke faɗa?
Sakon da muka fara karo da shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, saƙon Muhammad Muttaka Kalazawa ciki ne, wanda yake cewa salam Baba Sudani, dai sai dai in ce Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, amin. Abba Jesi Indabu ya ce Allah sarki, maganar gaskiya fa aiki yana yi wa likitoci yawa, musamman waɗanda suke aiki a babban asibiti. Muna fata gwamnati ta yi duba akan wannan abun. Shi kuwa Suleiman Muntari Tauraruwa ya ce a gaskiya haka ne iya faruwa a wasu asibitocin da ke wajen birni. Aminu Takurano ya ce likitoci suna fa ƙoƙari, sai dai mai musu fatan alkhairi, ya ɗaga mana alamar hannu ya wuce. Buhari Muhammad Sabi Munjibir ya ce akwai lokacin da na je asibiti, wallahi sai da muka yi faɗa da wani likita, saboda ko da yaushe sai ya turo min yara wai su za su duba ni. Abba Dogo Sauna Jambulo ya ce salam Baba Suda, barka da aiki, tabbas hakan yana faruwa, sai ka je asibiti zaka ga taɓarɓarewar da asibitoci suke da shi a Najeriya, kuma ya sa mana alamar kuka. Alƙali Aliyu Kanawa ya ce Allah dai ya ƙara mana lafiya, marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Bari mu karkare saƙon kallabi tsakanin rauna Hafsat Suleiman Abdullahi, wanda ta ce ƙwarai wasu daga cikin likitoci ba, Allah ya sa mu gama lafiya, amin. Baba Suda, an fatafka muhawara a shafinmu na Facebook na Dala FM Kano, kuma daga nan sai dai mu ce Allah kyauta ya kama na ɗauki.
To madalla Abba, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma wata kishiyar uwa ce ta zargi ‘ya'yan kishiyar ta ‘yan mata guda biri ɗari ɗa, wai sun te gyatumar su kishi sun yi mata dukan ƙoshi. Ko da dai ɗayar ta ce bata dake ta ba tufayitin su kai, wato doki in doka, hasali ma ita ce ta yi mata lamba a kumatu.
Gashi?
Fuska ta mana nan wajen ido na.
Ya cizo ne ko yakushi ko me?
Wallahi ban san komai, kawai jin shi ne a wajen ido na.
A lokacin da kuke kokawar da shi.
Mutane sun zo mana sun raba mu da mutane a gida.
To ɗayar dai ta ce ita san ba ma da ita aka yi faɗan ba, kuma asalin rigimar ma wai ita ce ta fara marin gyatumar tasa a kuncin dama.
Kawai na matsa ta gawanu ta gaura baba mu mari. A gaban mutane ta ce to tunda ke ban mare ki ba amma na maru uwarki ga ta nan. Eh mana shine asalin rigima. To shine da suka faɗan da ita na shekaran jiya sai suka zo nan wajen da ita da yayata, ba ma da ni take ba, ba ma da ni ake ba. Da lokacin da aka ba da haƙuri mun ƙyale ta, ko harkar ta kwata-kwata ba ma shiga. To da haushin ba ma shiga harkar nata ne shi yasa take bibiyan mu da faɗa.
To gyatuminsu dai ya ce a yi haƙuri a zo a yi sulhu.
Ni na fi sa a sulhu, na fi sa a sulhu tun da ana tare. To kuma ko a jiya wannan ca mu a kashe maganan nan a nan.
To kai yanzu wane ƙoƙarin shiri kake da shi na ganin ka yi wa tufkar hanci in Allah ya sa an kashe maganar a nan, wataƙila kai tsayuwar daka ganin hakan bata faru ba a matsayinka na kai ne mai gida namiji?
Yauwa, to ni tun da Allah ya sa wa'annan yara da suke abu sun riga sun zo nan sun gani, ka gani wannan abu duk mai sauƙi ne, ita uwar ta zo ta gani, shi ma wa'annan yara sun zo nan sun gani, insha Allahu tarbiyyar su ba za ta yi wuya ba a gidan.
To duk da dai ita mai ƙorafin ta sha dukan daga ‘ya'yan kishiyar tata guda biyu kuma sai an je kotun bata gani ba balle te magana, amma dai muna fatan samun daidaiton tun da dai shi sulhu alheri ne. Kuma yanzu sai jerin gwanar rahotannin matasa maza da mata guda uku, Hassan da Usaini har da Gambo. Ɓangare na farko, canja wa budurwa layin waya da zarar ta aure saboda gudun ƙetare iyaka. Jakadiya Ummi Bala Ahmad ce da rahoton.
Mafi yawancin angwaye idan an yi aure sukan canza wa matayensu layukan waya. Hakan ta sa muka ji ta bakin wasu angwaye da suka bayyana mana dalilin da yasa suke sauya wa matayensu layi.
Ni yanzu kin ga bikin mu ya rage saura sati 2, haka na kawo mata sabon layi domin ta canza wancan layin nata wanda tana budurwa. To ta canza wannan layin, na ce saboda kin ga yanayi, ni ba za ki zargen ba, ni ba zan zarge ki ba. Kin ga yanzu kuma muna zaman mu zaman lafiya ni da ita, wanda ko hango ta ne ina waya na san dole da wayanda take yin waya.
Gaskiya ni a matsayina wanda ni ango ne, na canza matata layi saboda dalilin masu kiraye-kirayen waya samarinta na baya, shine dalilin da yasa na canza mata layi gaskiya.
Wata amarya ta bayyana mana yadda mai gidan nata ya kawo mata layin waya sanda suka yi aure.
Eh to dama ni gaskiya tun kafin mai aure ya ce zai canza min layi. To ban ɗauki abin serious ba, na ɗauke shi kawai wasa. To bayan mun yi aure da sati ɗaya zo ya ce min ga layin da yake cewa zai canza min, dole na haƙura da wancan layin da nake amfani da shi saboda wayanda za su rinƙa kira na da shi wayanda ba 'yan uwana ba. To haka na haƙura na karɓa saboda ina son mai zama na gaskiya da amana ni da shi, na canza wannan layin.
Su ma samari da 'yan mata sun bayyana mana nasu ra'ayin.
A gaskiya ni zan barta da layinta saboda rashin yadda ne zai sa ka canza mata layi, ko kana tunani ko kana kokonto da akwai wani abu tana mu'amala da wasu, shi yasa.
Saboda bana son fitina a harkar, zan iya canzawa amma ba a bisa ra'ayin kaina ba.
In na aure ta, dole ne na canza mata layin da take da shi a baya na siya mata wani. Ba zai yiwu in bata da wanda take da shi a baya ba.
Gaskiya ba zan yadda ba ya canza min sim, sai dai in ya saya min wani in haɗa biyu in ringa amfani da wancan tsohon da kuma sabon da ya saya min.
Masu magana sukan ce shi dama ra'ayi riga ce, kowa da irin tashi. Ummi Bala Ahmad, Baba Suda.
To sai kuma rahoton budurwa mai ciye-ciye da taune-taune bakin hanya. Ka ji hamburin hayam, jakadiya Libabatu Adam Salis, ya abin yake?
Ciye-ciye a kan hanya dai baya ɗaya daga cikin ɗabi'un 'ya'ya mata. Duba da sanin da aka yi musu da kiyaye mutuncinsu, sai dai a wajen wasu 'yan matan akan ga akasin hakan. Ko meye dalili? Ga zantawar da muka yi da wata budurwa wadda take ɗabi'ar ciye-ciye a kan hanya.
To ai kin ga ka sai abu ne wataran ba ka so ka zo da shi gida, maybe kaɗan ne a cinye maka. To kana ɗan hanya sai ka faki ido sai ka sa a baki ka ci. In ka ƙara faka ido sai ka sa a baki ka ci. To abu kaɗan ne amma in ka zo Gidanku sai a cinye maka. To amma kuma in ka yi haka nan da nan zaka ga kafin ka iso gida Allah ya yi ka cinye abinka.
Ba kya tsoron wani ya ganki kuwa ko saurayin ki ya ganki?
Gaskiya ai ba ma zan bari ya ganni ba, saboda sai na kalli nan, na kalli nan, na kalli nan, na ga ba kowa, sai in haɗe rai sai in ci.
Hakan ya sa muka ji ra'ayoyin al'umma don jin nasu ɓangaren.
Wannan ma gaskiya bata san kanta ba. Nakan ɗauke a matsayin ma kamar ma ba mace ba ne, saboda gaskiya mace an san su da kunya. Bai kamata a ce mace wanda ta kai mace a ce tana ciye-ciye ba.
Gaskiya bai kamata mace da ƙimarta ta dinga ciye-ciye akan hanya ba.
Saboda me kike ganin haka?
Saboda ba dacewa ba ne ba da ƙimarta ta dinga tafi tana ciye-ciye.
Abin baƙin ciki ne, abin ɓacin rai ne ka ga mata budurwa ko mata aure tana tafiya tana cin wani abu ko awara ko rake ko wani makamancin haka.
Gaskiya 'yan matan da suke tafiya suna ciye-ciye a hanya gaskiya bai dace ba, saboda mace tana da daraja da ƙima a ko ina ma. Mace uwa ce, daraja gare ta da ƙima, gaskiya bai dace ba.
Ita kuwa wata dattijuwa mun zanta da ita don jin a zamanin siya abin yake.
Mu zamanin mun na da kin ga a kasuwa ko ruwa biki sai ki sha ba a sha, ko ba za ki ga ana sa saurayi gaba ba, ana yawo da hi, ana rauda hannuwa a titin Allahu ta'ala. Kin ga rihin kunya kenan gaban iyayenka da kakanninka. Mu ba a yi, saboda haka da rayuwar mu ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ce. Saboda duk abin da za ka yi ka kare mutuncinka da iyalinka gaba in Allah ya riga ya baka.
To na ji an ce ma a da har fasa aure ake an ga mace tana ci gaya gaya.
Ƙwarai da gaske, ba ba'a bace ba. Da gaske ne. To ai ko a ina ma za ta iya ci, in ya aure ta ma haka, ko a titi ma za ta iya cin abin da ta ga dama. Kin ga ko ai zub da mutunci ne, za ka gamu da surukinka, za ka gamu da surukarka, ko za ka gamu da wani wan mijinka. Kin ga ai ka ji kunya.
Masu iya magana dai na cewa gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba.
To sai kuma cikon na ukun rahoton mai roƙe-roƙe, komai ta gani ta roƙi saurayi ya yi mata, wanda shi kuma jakadiya Sumayya Kabir ta haɗa mana.
Ɗabi'ar nan dai da wasu daga cikin 'yan mata suke yi na tambayar samari kuɗin anko ko na ƙunshi da dai sauransu na ɗaya daga cikin abin da samari ba sa so, ko kuma na ce yana ci musu tuwo a ƙwarya. Ga dai wasu daga cikin 'yan mata masu roƙon samarin nasu sun bayyana mana dalilin da yasa suke hakan.
Saboda a gaskiya samarin yanzun ne kwata-kwata hannunsu irin na jarirai ne wallahi, a rufe, sai ka fidda kunya ka yi magana sannan suke yi maka. Wasu ma fa ko ka fidda kunyan ma wallahi ba yi maka za su yi ba.
Kaman waya haka, anko da kuɗi idan ina buƙatar su sosai ko kuma ina buƙatar zan yi ko siyayyar dai wani abu, ina roƙon samari ma kam sosai.
To kuma idan kin roƙe shi yana miki?
A yana yi mana, in ba zai min ba kawai ba shi da amfani kenan, gara kawai a wannan in dai ba zai min ba gaskiya ba shi da amfani a gurina.
Ra'ayi riga, ga dai wasu daga cikin waɗanda ba sa roƙon sun faɗa mana dalilin da yasa ba sa yi.
Gaskiya ni bana roƙon saurayi, saboda gaskiya gani nake yi roƙon saurayi yana zubar maka da mutunci a idonsa.
To gaskiya ni bana roƙon shi, saboda wani lokacin in dai yana da kuɗi kafin ma na ce kin gaya min abu zai mini, to kawai ni shi isa bana roƙon shi.
Su ma a ɓangaren samarin mun ji ta bakin su ko ya suke kallon 'yan matan da suke roƙo, ga dai abin da suke cewa.
To gaskiya dai irin waɗannan matan masu roƙo ni gundura ta suke, fita suke daga raina. Duk sanda nake wa mace in dai tana da roƙo to za ta fita daga raina ne. Ni ko ne ya ba wa mace abu in dai ya zamana kafin in ce zan mata ta tambaye ni, to kawai zan ji a raina na fasa, ba zan iya yi ba.
To ai na fi son mata masu roƙo saboda ban san halinta ba, sannan ban san buƙatunta ba. Shi yasa inda ta tambaye ni to zan bata, ko akwai ko babu. In ma babu zan iya zuwa gurin abokina na ranto domin biya mata buƙatarta.
To dama mafi akasari mata dan ka sayo mace data wannan ai duk ba wani abu ba ne ba.
To anko fa?
To anko ma ni ina da shi zan yi miki, amma ba da shi fa wallahi kin jira. Kawai tare zan gaya miki ni fa ba ni da shi, kuma ba zan takura kaina in tafi wajen wani in ce ya bani aron kuɗi da sauransu ba.
To ba ka ganin hakan zai sa ta yi fushi?
To a te fushi, ga su nan a gari baje-baje mata.
Kowace irin gudunmawa iyaye mata suke ba wa 'ya'yansu don gudun kaucewa roƙon samarin, ga dai abin da suka bayyana mana.
Gaskiya roƙon saurayi kuɗi bai dace ba. Kullum muna faɗakar da 'ya'yanmu idan ko sun haɗu da samari ko wani abu, mutuncin mace kar ta roƙi saurayi kuɗi, saboda samarin nan na yanzu gaba ɗayansu wasu babu Allah a zuciyarsu. Sanadin wannan roƙon kuɗin zai sa wani lokacin saurayi ya yaudari budurwa har a shiga wata ɗabi'a ta da na sani.
Gudunmuwa ta farko da nake ba wa yarinyata a matsayin in gani ta guje wa roƙe-roƙen samari a matsayinta na budurwa wadda ita dole sai ana kula da tarbiyyarta. Na farko dai shine ina yin ƙoƙari wajen ganin na kula da tarbiyyarta. In yi ƙoƙari wajen ganin duk abin da na san bai fi ƙarfi na ba na yau da kullum.
To masu iya magana dai na cewa gyara kayanka baya zama sauke mu raba, da fatan dai masu hali irin wannan za a daina, domin Hausawa na cewa mutunci ya fi kuɗi. Sumayya Kabir Muhammad, Baba Suda.
To da jerin gwanar rahotannin matasan maza da mata masu ƙwarƙukun shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.